محمد نبينا بنور وادينا، من مكة حبيبي نوره سطع في المدينة. من سجد سجوده، من شاد شهوده، محمد نبينا بنور وادينا.
Me hukuncin wanda ya shafa mai bayan ya gama alwala? Zai iya yin sallah da alwalar? Ya halatta mutum ya yi wa budurwarsa ƙaryar cewa ya mutu don ya gane ko da gaske tana son sa?
To wane mace alama kake so ka gane? Ƙara ma kai irin abin da wani ya yi. Shi mai arziki ne da ya tashi zuwa neman aure sai ya.
Me hukuncin aika kuɗi ko cira ta injin POS? Wasu kenan daga cikin tambayoyin da in Allah ya so za mu ji amsoshinsu a cikin shirin Tambaya Mabuɗin Ilimi na wannan lokacin.
من مكة حبيبي نوره سطع في المدينة.
Yau ma kamar kullum Malam zai fara ne da yi mana bayani a game da addu'o'i da zikirorin da ya kamata ko da yaushe mu riƙa yi kamar yadda suka zo a cikin littafin Hisnul Muslim. A yau kuma insha Allah Malam zai koya mana yadda ake yin addu'ar roƙon ruwa.
To, Bismillahir Rahmanir Rahim. Sunan Allah mai rahama mai jin ƙai, salati da ɗaukaka da aminci su tabbata bisa shugabanmu Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama da iyalansa da sahabbansa baki ɗaya. Allah cikin rahamarsa ya buɗe mana ƙofofi na neman rahamarsa da neman jin ƙansa, kuma ya buɗe mana ƙofofi na neman afuwarsa da neman gafararsa da neman yafiyarsa. Wato idan musifa ta taso sai a yi sallah, idan kuma an rasa wani abu sai a yi sallah. Misali, idan rana ta yi kusufi sallah ake, idan wata ya kusufi sallah ake, idan an rasa ruwa sai a fita a yi sallah. To kaga wannan wani alheri ne, shi ma a roƙi Allah ruwan. Haka ruwan yayi yawa sai a roƙi Allah kuma ya ɗauke shi. Daga cikin addu'o'in da ake yi idan an zo sallar roƙon ruwa ko an yi, akan yi waɗannan addu'o'i. Wataran akan yi sallah kawai tare da addu'a, wataran kuma akan yi addu'a kawai don Allah ya saukar da ruwa, ko kuma idan ruwa yawa Allah ya tsagaita shi, ko Allah ya canza masa guri daga inda a ba a buƙatarsa zuwa inda ake buƙatarsa. Shi ne ake kiran istisqa da istisha. Istisqa neman ruwa, istisha neman kuma janye ruwa ko ɗauke shi. Daga cikin wannan addu'a da ake yi, Allahumma asqina ghaisan mugithan mari'an mari'an nafi'an ghaira darrin ajilan ghaira ajil. Allahumma aghisna, Allahumma aghisna, Allahumma aghisna, Allahumma asqi ibadaka wa baha'imaka wanshur rahmataka wa ahyi baladaka mayyita. Wannan su ne addu'o'in da mutum zai yi a lokacin da aka rasa ruwa, na roƙon Allah ya kawo ruwa, Allah ka shayar da mu wato ruwa wanda yake mai taimako, wanda yake mai ƙosarwa, mai amfani ba mai cutarwa ba, yanzu yanzu ba sai an jima ba. Allah ka taimake mu, Allah ka agaje mu, Allah ka agaje mu, Allah ka shayar da bayinka da dabbobinka, ya ka yaɗa rahamarka, ka raya gari da ya mutu. Wannan mataccen gari Allah ka raya shi. Abu Dauda ya rawaito wannan, yana na cikin Sahihu Sunani Abi Dawud. To kaga da can muna yara sai a fito ana mai wandan ruwa Halilu, mai wandan ruwa Halilu ka babu ruwa.
Ana waƙa ba.
Wai shi Halilu nan waye ne? Shi Halilu mai wandan ruwa, mai rigar ruwa, mai rawanin ruwa.
Kuma mata su sa wandan maza.
Eh, wasa su sa kayan maza, maza su sa. To kaga wannan ba daidai ba ne. Yanzu gashi abin da za a yi. Wani mutum ya shigo masallaci ya ce, ya Rasulallah, mun shiga bala'i. Dabbobinmu sun shiga matsala na rashin ruwa da abinci, gidajenmu, gonakinmu. Sai annabi ya ɗaga hannu ya ce, Allahumma aghithna, Allahumma aghithna, Allahumma aghithna. Da aka dinga ruwa sai da aka yi mako guda. Sai ga mutumin ya dawo ya ce, to ruwan nan kuma yawansa ya wuce kuma yadda ake buƙata. Nan kuma annabi ya addu'a, Allahumma hawalaina, Allahumma la alaina. Allah ɗauke ruwan nan daga inda muke a kai shi inda ake buƙata. To haka nan ana tsakar ruwan shi ma sai a yi wannan addu'a a ce Allahumma sayyiban nafi'an. Shine addu'a iza nazala al-mataru, Allahumma sayyiban nafi'an. Allah ka sa shi ya zama mai kwarara kuma mai amfani, mai yawa mai amfani. Au ka sayyibin minas sama'i. Allah ka sa ya zama mai yawa ya zama kuma mai amfani. Wannan a ruwayan Bukhari ne. Sannan kuma idan wato an gama ruwa, waccan addu'a ake a kawo ruwan. Wannan addu'an ana tsakar ruwan, Wannan kuma addu'a bayan an ɗauke ruwan shine azzikiru ba'da nuzulul matsari, mutirna bi fadlillahi wa rahmati. Don an gama ruwa sai a ce to an mana ruwa da falala Allah da jin kansa, alhamdulillah. Ka ce wani tauraro ne ko ai dama dole ai ruwa, ai saboda tauraro kaza ya haɗu da tauraro kaza, ko yanayi kaza ya zama dole ai ruwa ma. Tunda to ba ruwan, ba magana dole a cikin saukar rahama Allah da saukar jin kansa da saukar afuwarsa, ba a wa Allah dole. To haka waɗannan addu'o'i guda uku, addu'ar da ake domin neman a yi ruwa, da kuma addu'ar da ake in ana cikin yin ruwa, da kuma addu'ar da ake in an ɗauke ruwa, sai kuma addu'ar da ake yi don a ɗauke ruwan. Misali ruwan ya yi yawa, ya yi yawa kuma ya fara rushe gidaje, ya fara cinye gonaki. To sai a ce Allahumma hawalaina wala alaina. Allahumma alal akami wazzirabi wa butunil audiyati wa manabiti shajari. Wato wannan addu'a kamar ba wai ɗauke ruwan gaba ɗaya ba, ɗauke shi daga inda ba a buƙata a kai shi inda ake buƙata. Kaga sai annabi ya ce Allahumma hawalaina, Allah a yi ruwan nan a gefunanmu, wala alaina, ba a kan gidajenmu ba. Tunda ba nan muke buƙatar ruwan ba. Allahumma alal akami, Allah a yi wannan ruwa a kan manya-manyan tozon duwatsu, wazzirabi, da kuma inda kwatoci suke, wato lambu, inda lambu yake, inda ruwa yake taruwa, wa butunil audiyati, da kuma cikin kwarurruka inda zai zama gulbi, wa madabiti shajari, da inda bishiya take fitowa. Allah ya mana ruwan a can. Bukhari da Muslim suka rawaito. Kun ga wato musulunci addini ne na addu'a. Kaga an ce a yi addu'a a yi ruwa, a yi addu'a in ana ruwa, a yi addu'a in an ɗauke ruwa, a yi addu'a don a canza wa ruwa gurin da yake zuba. Daga kan gidaje inda ake suke rushewa ya koma cikin gonaki da cikin tafkuna da rafuka inda za a dinga ɗiba ana amfani da shi.
To Allah subhanahu wata'ala ya samu dace, amin ya hayyu ya qayyum. Yanzu kuma za mu shiga ɓangaren amsa tambayoyi na cikin wannan shirin. Kamar yadda muka faɗa tun a farkon shirin, akwai wanda ya aiko yana son ya san cewa mutum zai iya wa budurwarsa ƙaryar cewa ya yi haɗari ya mutu don ya gane ko da gaske tana son sa. In Allah ya so za mu je ga wannan tambayar nan gaba kaɗan. Amma kafin sannan ga tambayar da muka samu daga wani mai sauraro da ke cewa matarsa ta kai shi kotu an raba su da ita ta hanyar kul'i. Yace to daga baya kuma sai ta yi nadama, ta ce tana so ta dawo. Yace zai iya sake aurenta?
To, idan mutum rigima ta yi tsanani tsakaninsa da matarsa, har abu ya kai su ga kotu domin a yi kul'i. Abin da ake kira kul'i shine mace ta nemi saki bisa raɗin kanta. Haka kawai ta ce ta gaji da auren, ko ba ta son auren, ko auren bai mata ba, ko kuma abin da take buƙata a cikin auren ya ƙi samuwa. To sai ta je ta ce ai kul'i. Idan an yi kul'i, wato kamar ita matar ce aka biya mata buƙatar ta kenan. Tunda in kai ne zaka rabu da ita, ai sakinta zaka yi. Ita ko in za ta rabu da kai sai ta yi maka kul'i. To shikenan wannan kul'i da mace ta yi maka a matsayinsa kamar an fasa aure ne ko an warware auren. To idan ana son a dawo a ci gaba da aure, to kaga sai da izininta. Na biyu kuma sai an sake sabon ɗaurin aure, an sake biyan sadaki. Sannan na uku sai an warware waccan matsalar da ta jawo ta yi kul'in. Yanzu kamar wannan mata da ta zo zamanin Annabi sallallahu alaihi wasallama, Bintu Salul, ta zo wajen Annabi sallallahu alaihi wasallama ta ce, ba na aibanta mijina Sabit, Sabit bin Qais. Ba na aibanta shi a cikin addininsa, wallahi mutum ne mai addini. Kaji mace mai adalci.
Gaskiya ne.
Ta ce ba na sukansa akan addini, wala khuluqin, haka ba na sukansa akan hali. Sai ta ce sai dai ni ina ƙin kafirci bayan musulunci, wato kamar butulci kenan. Kuma ta ce ba zan iya ɗauke fushina daga gare shi ba, ma'ana ba na son sa. Sai Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce za ki mayar masa da gonarsa, wato da zai aure ta gona ya bata a matsayin sadaki. Ya ce to za ki dawo masa da gonarsa? Ta ce eh. Sai Annabi sallallahu alaihi wasallama ya umarce shi ya karɓi gonarsa, kada ya ƙara komai, daga nan kuma aka rabu. To kaga wannan ya nuna mana kenan ana iya yin kul'i idan akwai buƙata. Amma idan babu buƙata, ana zaune lafiya, ana mutunta ki, Ana darajta ki, ana ci da ke, ana sha da ke, ana miki sutura, ana miki magani. Sai zama ke kuma mace ce mai hange-hange. Kin hango wani alhaji ko kin hango wani mai kuɗi da kike jin in mijinki ya sake ki wancan zai aure ki. Domin yanzu ka san lalatar da ake yi, hatta kai yanzu mace za ta je supermarket ko ta je mall ko wani shop ko wani waye wajen siyayya, ko kuma ta je wani guri a kasuwa, sai ta haɗu da wani, sai ce da Allah kina da aure ko bazawara ce?
Gurin sayayya.
Ta ce gaskiya ina da aure. Sai ce to duk da kina da aure, kina jin daɗi da kwanciyar hankali da nutsuwa a gidan mijinki? In yana wahalar da ke, to ni na miki alƙawarin ki fito, ni zan aure ki kuma ni zan kula da ki. To wannan mutumin tsinanne ne wanda ya je ya zuga matar wani ya fito da ita daga gidan mijinta don ya aure ta, wannan la'antacce ce.
Abin da ake kenan.
Sannan kuma in ya zuga ta ta je ta ce a sake ta, kawai ba don tana shan wahala ko tana bukatunta ba sa biya ba, a'a kawai domin ta tafi gidan wani. To wannan ya ce duk matar da ta nemi mijinta ya sake ta ba wani min gairi ba'asin, ba wani dalili, fa haramun alaiha ra'ihatul jannati. To jin ƙanshin aljanna kam ba da ita ba.
Ba ma ta shiga ba, jin ƙanshin ma.
Jin ƙanshin aljanna kuma inda aljanna take daga inda ake jiyo ƙanshinta na ƙarshe shekara 500 ne.
Tafiya.
Tafiyar shekara 500. Kagan an ce ka tafi aljanna ma in ba kiranka aka yi ba, ba ma za ka je ba, za ka mutu. Ni shekara tafiya ɗaya shekara 500, to ina za ka?
Allah ya shigar da mu.
Sai dai Allah in ya kira ka sai ka ganka kawai a bakin ƙofa an buɗe ma ka shiga. Amma in ka ce za ka to tafi, ina ma za ka yi to sama ko ƙasa, gabas ko yamma, kudu ko arewa, hagu ko dama.
Shi ne.
To saboda haka kaga ashe kenan ana iya yin kul'i idan akwai dalilai da dama da suke jawowa. Shi yasa Allah ya ce fala junaha alaihi ma fi maftadat bi. Allah ya ce babu laifi a gare su idan wato mace ta fanshi kanta daga mijinta.
A taƙaice dai kuma kenan idan an yi hul'i ɗin ana iya sake dawowa a sake yin aure kenan.
Yawwa, to sai daga baya sai ta ce to da na rabu da kai ne gaskiya saboda dalili kaza. To yanzu kuma na gane cewa zama da kai ɗin da duk da haka yafi. Ko kuma shi ya ce abin nan da nake miki da wanda ya jawo ki kai mun kul'i. To yanzu gaskiya na gane kurena kuma insha Allah ba zan sake miki haka ba. In kin yadda a sake ɗaurin aure. Tunda shi kaga ba kamar saki ba ne da za a iya yin kome. Shi ba kome kul'i.
An riga an rabu.
An riga an rabu, in za a koma sai an sake sabon ɗaurin aure.
Wannan kuma ya ce malam, menene hukuncin wanda ya shafa mai bayan ya gama alwala? Zai iya yin sallah da wannan alwalar?
To ai meye laifin shafa mai bayan an yi alwala? Man shafawa dai wannan basilin da makamantansu da mutum yake shafawa, ai ba wani matsala. Kawai ba a son mutum ya shafa mai mai kaurin da zai sa shi kuma kafin alwala ne. Kafin mutum ya yi alwala sai ya shafe jikinsa da mai, man kuma sai ya zamo mai kauri ne wanda ruwa ba zai ratsa man nan ya taɓa fatarsa ba. To irin wannan mai mutum in ma ya shafa shi kafin ya alwala sai ya goge shi. Domin man zai shiga tsakaninsa da fatarsa ya hana ruwa ya taɓa fatar. Amma irin wannan da ake shafawa ai kaga shi ba mai kaurin da zai hana ruwa ya kai ga fata ba ne, ba shi da kauri.
Haka.
To wannan kuma kafin alwala ake magana, amma mutum ya gama alwalarsa ya shafa mai, to ai wannan babu matsala.
Na'am. Tambayar mu ta gaba mun same ta ne daga Sulaiman. Yace a koya masa addu'ar da ake yi idan an gama karatun Fatiha da sura a raka'ar ƙarshe ta sallar asuba.
To babu wata addu'a sananniya da ake yi in ba alƙunuti ba. Shi kuma alƙunuti wasu malamai suna ga za a iya yin sa ne a sallan nan ta asuba. Wasu kuma suna ga a'a, alƙunutin nan sai in wani abu ya taso sannan ake yin alƙunuti, ba ko da yaushe ake yin alƙunuti ba, sai in wani abu ya taso.
Na'am.
Wato kamar Annabi sallallahu alaihi wasallama ya yi wata guda yana kunuti lokacin da aka wa wasu sahabbai guda 70 kwantan ɓauna aka kashe su, sai Annabi ya wata guda yana yin kunuti yana roƙon Allah ya ɗaukan ma waɗannan sahabbai da aka yi wa kwantan ɓauna aka kashe su, Allah ya ɗaukan musu fansa sabin da aka yi musu. To wannan yayi. Amma shi wanda ake a sallah asuba wasu malaman suna ga shi ma irin wancan ne. In wani abu ya taso a dinga yi a dukkan salloli biyar ciki har da asuba, in abin ya wuce kuma a dakata sai in wani abu ya taso. To shi kunutun da ake so a dinga yin sa kullum shine kunutun da ake yi a cikin wuturi. Wanda ka san dama in an yi wuturi, an yi shafi'i, za a yi wuturi raka'a ɗaya. To a wajen yin wuturin nan mutum zai yi addu'a ya ce Allahumma hadini fi man hadaita wa tawallani fi man tawallaita Wa barik li fi ma a'taita wa qini sharra ma qadaita fa innaka taqdi wa la yuqda alayka innahu la yuzillu man walaita wa la yu'izzu man adaita tabarakta rabbana wa ta'alaita wa sallallahu ala nabiyil ummi. To wannan mutum zai yi a cikin wutiri ne, wannan kunutin na wutiri ne. Kaga shi kuma wutiri kullum ake yin sa, da haka kullum za a yi wannan kunutin bayan an ɗago daga ruku'u ko kafin a tafi ruku'u.
Masha Allah. Wannan kuma tambayar sa, akramakallah, menene halaccin aika kuɗi ko cira ta injin POS? Ya ce riba ne ko halal?
To wannan mas'ala ce sabuwa daga cikin mas'alolin da suka taso kuma ake taiwa malamai tambayoyi a kai. Da haka kowa yana ijtihadi ne akan ina zai riskar da wannan mas'ala. Wasu sun kalle ta a matsayin kamar kuɗi ne da kuɗi za a yi musanye. Ma'ana zai baka kuɗi ne ka bashi kuɗi, kuma kuɗinsa ya fi naka yawa. Ma'ana zai baka da yawa ka bashi kaɗan. Zai ɗauki 1,000 misali, 1,000 yake da ita amma kai za ka bashi 900 ne. Wato kaga kenan ka siyi 1,000 a 900.
An ciri ₦100.
An ciri ₦100. Kaga wannan ₦100 da aka cira ta zamo cewa an ɗauki kuɗin mutum ₦1,000 kuma an bashi 900. To kaga a nan suka ce kamar musanyen kuɗi da kuɗi ne, ɗaya ya fi ɗaya yawa. Don haka a nan an ci riba. Wannan su ne malamai ra'ayi na farko. Ra'ayi na biyu suka ce a'a, ba cinikin kuɗi aka yi da kuɗi ba. Wato kuɗinsa ne suke a wani guri wanda zai je ya ɗauko, sai kai ka je kai masa aiki ka ɗauko masa.
Kai masa hidima.
Kai masa hidima. Shi kuma sai ya ɗauki ₦100 ya baka akan wannan hidima da kai masa na ka buɗe guri, ka haɗa inji, ka sai kaza, maimakon ya je ya bi layin ATM ko ya je bi layin banki ko ma garinsu ba bankin gaba ɗaya, ya je neman kuɗin ma ya sha wahala. Wataƙila abin da zai kashe ma sai ya fi wannan.
Ya kashe kuɗin mota.
Kai sai ka zo ka sauƙaƙa masa, ka buɗe masa ma'aikata, kake masa aikin sauƙaƙa masa ya samu kuɗinsa cikin sauƙi, shi kuma zai biya ka wannan ₦100 ne saboda ake kiransa malul hidima, haka suka faɗa ma. Masu wannan fatawa suka ce wannan ake kira malul hidima, wato ya maka hidima ne, ya maka aiki ne, ka biya shi da ₦100. In ko ba haka ba to tafi mana ka je ka ɗauko da kanka. Akai ma ka san sauƙaƙa maka yayi wajen sama maka sauƙi ka samu kuɗinka cikin sauƙi, da haka shi kuma da ya maka wannan aiki na sauƙaƙa maka samun kuɗinka cikin sauƙi, kai kuma sai ka sallame shi ka ba shi wannan abin da ya ɗora maka a matsayin wannan hidima da ya maka. To da haka suka ce wannan ya halatta. To wannan shine fatoyin da na gani daga wasu manyan malamai na ma na wasu ƙasashe. To shi yasa wanda ya gamsu da fatawar farko sai ka ji ya ce ba kyau. Saboda an yi cinikin kuɗi da kuɗi ɗaya fi ɗaya yawa. Wanda kuma yake ga ba ciniki ba ne, hidima aka yi maka ka samu kuɗinka cikin sauƙi, dan ba wani abu ka siya ba, wani abu aka siya maka ba. Kuɗinka kawai aka nema maka cikin sauƙi kuma ka biya wannan hidima da aka yi maka da aka sama maka POS, aka samu rumfa aka kama don a yi maka wannan aikin na ka samu kuɗinka cikin sauƙi. Kamar yadda su ma bankunan ai za ka ga ana ta ciran maka kuɗin taransifa, kuɗin VAT, kuɗin wane ne, ka dinga jin alert kenan. Ana ta ciran maka abubuwa daban-daban. To kaga suka ce wannan hidima ne ya maka da aka ka biya shi. To wannan shine ra'ayin da na gani na malamai guda biyu, duk da ni har yanzu ban rinjayar da ko ɗaya ba, amma dai shine abin da wato yake gudana a ƙasa dangane ga fatoyin malamai, tunda abu ne sabo, ba abu ne da zaka ce ga aya ƙarara da ta magana a kansa ba. To sai dai a yi ijtihadin wajen riskar da shi ga abin da ya fi kama ko ya fi kamanceceniya.
Haka.
Da riba ya fi kama ko da kasuwanci ya fi kama, ko da aiki ya fi kama, hidima ce kai wa mutum ta aiki ya biya ka, ko musanyen kuɗi kuka ɗaya fi ɗaya yawa. To abin da ya fi kamanceceniya da shi ne aka riskar, kowa sai ya hukunci gwargwadon abin da ya bayyana a gare shi, tunda duk mas'ala ce ta ijtihadi, ba nassi ne ƙarara ba.
Masha Allah. Wannan ya ce ya halatta mutum ya shirya wa budurwarsa ƙarya cewa ya yi haɗarin mota ya mutu don ya gane ko da gaske ne tana son sa ko a'a?
Wannan ƙarya ta yi girma. Ka yi hatsarin mota ka mutu, ai cikin tashin hankali za ka sata. Cikin musifa za ka sata, cikin damuwa za ka sata. Kuma ba a so mutum ya dinga jawo wa kansa bala'i irin wannan. Ka gane tana son ka ai abu ne mai sauƙi, akwai hanyoyi da dama da ba sai ka kashe kanka, ka yi wa kanka hukuncin kisa kuma na mummunan hanya ba. Idan kuma aka yi rashin sa'a wannan abin da ka faɗa ya ƙaddara ta faɗa maka fa.
To.
Kaga ai ba daidai ba ne. Mutum ya daina jawo kansa bala'i ko da wasa. Ko da wasa kar ka ce ka yi hatsarin mota ka mutu kawai don ka ta firgita wani, ka tada hankalinsa, wai ka gane yana son ka ko baya son ka.
Ya gane zurfin ƙaunar da take masa.
To kashe kanta yake so ta yi shine alamar zurfin ƙaunar, ko ko so yake ta kuka ko ta ihu, ko ko ya ga za ta canza wani? To in kana nufin za ta canza wani shine ba ta son ka, dama in ka mutu ai canza wani za ta yi.
Haka.
Idan kuma kana nufin ta kuka, to dama ai ɗabi'a ce ko ta munafunci ma ai kuka in aka rabu da kai.
Gaskiya.
To wane mace alama kake so ka gane?
Shi ne.
Ka kalli kawai yanayi na ɗabi'a da halitta da zamantakekeniya da sauransu, ƙara ma kai irin abin da wani ya yi. Shi mai arziki ne, da ya tashi zuwa neman aure sai ya nemi riga mai arha. Irin wace irin ya sharan nan ta kanti da ake sawa 1000 da wandanta.
Haka.
Sai sa irin wannan. Ya nemi akwalan mashin. Ya je ya sallama da yarinyar.
Na'am.
Ta fito ya ce to ni ina da sana'a amma ba ni da ƙarfi mai yawa. Ina da ɗan gidana ɗan ƙarami, sannan kuma kin ga ɗan mashin ɗin nan haka nake. In kin yadda ki aure ni a haka, abin dai da za a ci insha Allahu a sha a sutura daidai gwargwado ba za a rasa ba. Ta ce to ai abin na Allah ne, ita ba wata da wani damuwa in dai zai riƙe ta da amana ya kula da ita tsakani da Allah, ita ba ta da matsala. Dama ta fi son ma wanda zai so ta, ita ma ta so shi saboda Allah.
Saboda Allah.
Ce to kin ga kuma arziki na Allah ne. Zan iya auren ki ina da kuɗi in tsiyace. Kuma zan iya auren ki ina matsiyaci kuma na arziki. Ta ce gaskiya ne, ya mata bayani ta gamsu. Ya ɗan je zance so biyu, ɗan ka ɗan abin da bai taka kara ya karya bai bata. Yana kaga wannan gwaji ya mata. Do da ya gwada ta ya gwada ta, ta gamsu kuma za ta aure shi a wannan yanayin. Aka je zance so biyu so uku ya tura, aka je aka iyayenta magana. Shikenan iyayenta suka amince, aka zo aka kawo 'yan kuɗi kaɗan, aka kawo 'yan kayan lefe kaɗan. Sai da suka ce to suna so su ga gidan tunda an sa ranar ɗaurin aure, a ga gurin da za a je a ɗan auna ɗan labule da 'yan leda ɗaki da za a sa.
Haka.
Ya ce to ba komai zai turo. Ya turo sai ga ƙatuwar mota ta zo. Suka ce nan gidan ne ko? Aka ce eh. Aka ɗauke su aka je aka fakin da su a ƙaton gida. Suka ce anya kuwa ai ina ga an yi kuskure ba mu ba ne.
Shi ba haka yake ba.
Eh, sai gashi ya fito yana dariya da kaya na alfarma, yana dariya ya ce ni ne. To Alhaji ai mu mun ɗauka. Ya ce a'a kun gane so nake in nemi mace mai so na saboda ni. Ba na son nuna mata kuɗi a farko. Shi yasa na zo muku da wannan sifa dan ku gane in gane so na take yi koko in ta ji mai kuɗi ne ni kawai za ta ce tana so na.
Akwai wannan.
Ka gani? To amma ka ce ka mutu ba wani hikima a cikin mutuwarka. In kana nufin ka mutu ne ita ma ta mutu, kaga baka yi mata adalci ba. Dan mace aka yi dan saurayinki ya mutu ki mutu ba. In kuma kuka kake so ta yi, dama za ta yi kuka mana tunda an samu kurana ka mutu. To me kake so ta yi bayan wannan? Ba wata hikima a cikin yin wannan, ɗan uwa.
Haka ne. To Allah subhanahu wata'ala ya ganar da mu, ya sa kuma mu riƙa yin aiki da abubuwan nan da muke saurara. Amin ya hayyu ya qayyum.
Anan muke sallama da malam, assalamu alaikum wa rahmatullah.
Wa alaikum assalamu wa rahmatullahi wa barakatuhu. Allah ya saka wa wanda ya ɗauki na wannan nauyin shiri da alkhairi, ya tsare dukiyarsa da arzikinsa da mu gabaki ɗaya, ya zauna mana da ƙasarmu da jiharmu da al'ummarmu lafiya, ya ba mu ci gaba da arziki mai ɗorewa.
محمد نبينا بنور وادينا، من مكة حبيبي نوره سطع في المدينة. من سجد سجوده، من شاد شهوده، بالذكر وآياته، من رافع راياته مين غير طه نبينا. محمد نبينا بنور وادينا، محمد نبينا بنور وادينا، من مكة حبيبي نوره سطع في المدينة. من سجد سجوده، من شاد شهوده، من سجد سجوده، من شاد شهوده، من وفى بعهوده مين غير طه نبينا.
نبينا بنور وادينا، محمد نبينا بنور وادينا، من مكة حبيبي نوره سطع في المدينة. من صلى صلاته والصبر في كاساته، من صلى